MS Catering Academy.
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 To masu kallon mu, wannan makaranta ita ce makarantar MS Catering Academy, wanda suka shahara gurin koyar da girke-girke irin na zamani tun daga nan gida Najeriya har ya zuwa ƙasashen ƙetare. Inda suka yaye ɗalibai karo na 29 a makarantar wanda suka koyi girki ta fanni daban-daban. Mun kuma zanta da wasu daga cikin ɗaliban, ga abin da suka bayyana mana da kuma yadda suke ji a wannan rana.
Sunana Amina Abubakar Mu'azu daga MS Catering Academy. Na koyi abubuwa da dama, na koyi yadda ake sarrafa shinkafa ta hanyoyi da dama, na koyi kayan baking, na koyi smoothies haka, akwai shimfiɗa fuska zan ce tsakaninmu da malamarmu, sabida ba ta da matsala, kuma a koyaya ka zo gare ta za ta amshe ka, kuma ta iya koyarwa sosai, ba baƙin ciki a ciki, duk abin da ya kamata.
Sunana Husaina Ibrahim Shehu, MS Catering Academy. Na koyi snacks, drinks da kuma introduction to business. Sa'annan na koya dishes. Insha Allah duk inda muka je ba za mu ji kunya ba saboda ta koyar da mu da kyau.
Sunana Rabi'atu Nasir SB, MS Catering Academy. Gaskiya alhamdulillah, mun koyi dishes kala-kala, continental dishes da local dishes. Mun koyi su snacks, mun koyi drinks da abubuwan da ba za a rasa ba da yawa, gaskiya alhamdulillah.
Wannan abubuwan da kika koya, ta ya kike ganin zai taimaka wa rayuwarki?
To gaskiya zai taimaka ma rayuwarmu ta wurin fannin kasuwanci. Don irin wa'innan abubuwan ana sana'a da su sosai. Ko ta online haka ana sana'a da su, ta online ana sana'a. In dai kana da gida kuma kana iya sana'anka ba tare da ma ka fita waje ba.
Sunana Halima Aliyu Abdullahi daga nan makarantar MS Catering Academy, Kaduna. Gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu yi ma Allah godiya, sa'annan mu yi ma malamanmu godiya da kuma iyayenmu da suka samu a makarantar nan. Gaskiya ina matuƙar alfahari da wannan makaranta na MS Catering Academy. Saboda a yanzu ba irin girkin da ba zan iya yi ba, da lemuka da snacks babu gaskiya. Alhamdulillah.
Daga nan sai ina?
Gaskiya daga nan sai business, saboda yanzu haka malama bata bar mu ba. Hatta yanda zamu bi da sana'ar mu, yanda zamu bi da kwastomomin mu, kowa da kowa yanda zamu bi da shi, duk ta koya mana, alhamdulillah.
Sunana Khadija Muhammad Buhari.
Daga wace makaranta?
Daga makarantar MS Catering Academy School.
Ya kike ji a wannan rana da aka kammala?
Kai, wannan rana rana ce ta farin ciki a rayuwana da ba zan taɓa mantawa ba, saboda ƙaruwan da na yi da ko abubuwan da na koya da dama, wanda da kana da kayayyakin aikin baka san yadda za ka yi amfani da su ba a yanzu, amma yanzu alhamdulillah.
To yanzu za a ce tunda kin koya, kina da naki ne ko kina da shirin buɗewa?
Kai, alhamdulillah, ai mu ba mu ma fi wata ɗaya ba muka buɗe namu kicin ɗin.
Wato kuna karatu kuma aka
Mu ma muna karatu muka buɗe namu. Eh, mun amfana sosai.
An fara kawo kwangila ke?
A'a, masha Allah, dan duk weekend muna da abin da muke da shi. Sunan kicin ɗina Mai Sajat Kitchen.
Ita kuwa Saddiqa Mu'azu ɗaliba ce da ta taho tun daga wata jihar ya zuwa jihar Kaduna inda makarantar take domin ita ma ta koya, duk da cewa ba ta cikin ɗalibai waɗanda aka yaye, amma mun zanta da ita kamar haka.
Daga Taraba nake, Jalingo.
Kika zo
har Kaduna saboda MS Catering.
Na'am, to ta ina kika san MS Catering?
Ina cikin kallon TikTok sai na ga makarantar, gaskiya ya bani sha'awa sosai. Kuma da na zo ban ga wani bambanci ba. Iya abin da na gani a waya, sai ma na ga na zahirin ma ya fi na wayan.
Wasu daga cikin iyaye su ma sun tofa albarkacin bakin su da kuma ba da shawarwari ga ɗaliban da suka koyi waɗannan sana'o'i.
To sakona da su shine su yi amfani da shi, ko ba su yi business da shi ba su iya samun lada da shi, dan za su iya yi wa mazajensu amfani da shi, iyayensu da kuma al'umma. Kamar yadda take ita ba catering kaɗai take ba, har da tallafawa take da Ramadan. To ko su suka yi amfani da shi haka za su iya samun riba biyu gare shi.
Ni sunana Bilkisu Sani. Ba abin da zan ce sai in ce mun gode ma Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka mana ita, Allah ya sa albarka, Allah ya sa tafi haka.
Wata shawara za ki ba su ɗaliban?
Eh, to shawarar da zan ba ɗaliban nan shine abin da suka koya su yi aiki da shi. Su ma Allah ya sa musu albarka a cikin abin da suka koya.
To Hajiya Shamsiya Sani Hussein ita ce shugabar wannan makaranta ta MS Catering Academy. Mun kuma zanta da ita kamar haka.
Wannan yayen ɗaliban shine karo na 29. Ɗalibai su 11 ne. Eh, sun karanci abin fannin girki, fannin snacks da fannin drinks.
Da kuma fannin cake decoration. So a cikin tsarin karatun da muke yi a wannan makaranta, nakan sa musu wani fanni ne daban na koyar da sana'ar. Kaman bari in sa maka shi, Introduction to Business sunan wannan course ɗin kenan, wanda muna yin shi a koda yaushe idan za mu yi karatu. To a cikin wannan tsarin karatun ne nan da nan suke samun damar da nan da nan cikin sauri sai ka ga ɗalibi ya fara sana'ar har ya kwaɗaitu. To nakan kwaɗaitar da su su yi rijistan sunan kamfanin su domin su dinga manna logon su, zai fi ƙayatarwa, zai fi jawo hankalin mai son ya siya ya siya. Za a iya samun mu a ofis ɗinmu da ke garin Kaduna, unguwar Kinkinau, layin Madobi Close. Sannan kuma muna da handle a Facebook wanda yana bearing Shamsiya Sani Hussaini. Idan kai searching za ka same mu a nan, da ka yi magana za a baka amsa. Kuma muna da handle a TikTok, MS Catering Academy, shi ma insha Allahu za a same mu ta nan. Kuma muna da handle a Instagram, shi ma MS Catering Academy. Sannan ga wanda yake buƙatan kiran waya domin ƙarin bayani, zai iya tuntuɓar mu a 07035264081, insha Allah.
Kun tsaya a koyarwa ne kawai ko akwai abincin biki da sauransu?
A'a, muna yin abincin biki, suna, idan mutum yana so a dafa mishi ya ɗauka ne, idan mutum yana so a dafa mishi a je a raba mishi ne a gurin, dukka muna yi.